Rahotanni daga sassan kasuwannin jihohin Najeriya, musamman Saminaka da ke jihar Kaduna, da kasuwar Zamani a jihar Adamawa har ma da Mai Aduwa jihar Katsina, Naira 105,000 ake sayar da buhun tsabar shinkafa ta Hausa a makon ƙarshe na watan Yulin 2026. Kuma haka farashin ya kasance a makon da ya gabata a waɗannan kasuwanni da ke arewacin Najeriya. Amma a kasuwar Giwa da ke jihar Kaduna, farashin ya fara ne daga Naira 105,000 har zuwa Naira 120,000, bayan farashin Naira 115,000 na satin da ya wuce. A kasuwar Dawanau ta jihar Kano kuwa farashin bai sauya tufafi ba daga Naira 115,000, yayin da a jihar Legas a kasuwar Mile 12 buhunta yake kan Naira 110,000. Da DW Hausa ta leƙa ɓangaren shinkafar Bature, wato foreign rice a turance, farashinta ya fi tsada a Yola jihar Adamawa, inda ake sayar da buhun tsakanin Naira 75,000 har zuwa Naira 80,000, fiye da farashinta na Naira 70,000 da Naira 75,000 da aka sayar a baya. A yayin da a kasuwar Giwa kuwa Naira 75,000 farashin ke ci gaba da jan ragamarsa a kasuwar Giwa ta jihar Kaduna. A jihar Kano, musamman a kasuwar Dawanau, Naira 64,000 ake saidawa kamar yadda farashinta yake a makon jiya. Amma farashin ya fi arha a kasuwar Mile 12 ta Legas, wadda ya kasance Naira 60,000 babu ɗoriya. Ga masoya cin tuwo mai laushi, sai ku garzaya kasuwar Saminaka jihar Kaduna domin samun masara a farashi mai rahusa na Naira 28,000. Ita kuwa kasuwar Giwa duk a jihar Kaduna, can ma dai yana nan da ɗan sauƙi da ake saidawa Naira 30,000 daidai, bayan farashin Naira 30,000 da Naira 31,000 na baya. Farashin yana nan kan Naira 30,000 kamar yadda aka saida a makon jiya can a kasuwar Dawanau jihar Kano, yayin da aka samu ragin Naira 1,000 kacal kan farashin Naira 37,000 a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina da ke makwabtaka da Kanon Dabo. Buhun masarar na da ɗan tsada a jihohin Adamawa da Legas, musamman da ake ci gaba da saidawa Naira 40,000 a kasuwar Zamani jihar Adamawa, sai Mile 12 ta Legas inda ake sayar da buhun farar masara Naira 42,000, amma jar masarar kuwa Naira 45,000 ake saidawa. Idan muka faro farashi mafi tsada kan wake, Naira 110,000 ne kuɗin buhun wake ƙarami ke kamawa a kasuwar Mile 12 da ke kudancin Najeriya, yayin da babban buhun ake saida shi har zuwa Naira 135,000. Wani abun mamaki shine farashin ya fi sauƙi a kasuwar Dawanau jihar Kano a arewacin Najeriya, wadda ake saidawa Naira 87,000, kasancewar Naira 85,000 aka saida a makon da ya gabata. A kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina Naira 100,000 ake sayar da buhun ƙananan wake, manya kuwa ake sayarwa Naira 110,000, wanda shine farashin da aka yi bankwana da shi a makon da ya gabata. Kasuwar Giwa jihar Kaduna ana sayar da buhunsa kan Naira 100,000 zuwa 110,000, kuma hakan ake saidawa a wannan sati. Haka zalika, a kasuwar Saminaka Naira 100,000 cif ake ci gaba da sayar da buhun wake. A jihar Adamawa ana sayar da buhun ƙananan sa Naira 95,000, manya Naira 100,000 kamar yadda aka saida a satin da ya shuɗe. A karon farko cikin watan Yuli an samu sauƙin farashin taliyar spaghetti a kasuwar Dawanau jihar Kano, inda ya koma Naira 12,700 daga Naira 13,500. A yayin da a kasuwannin jihar Kaduna, musamman a Saminaka, Naira 12,500 ake saidawa, kuma hakan ne ake sayarwa a tsawon makonni. Kamar yadda ita ma kasuwar Giwa da ke jihar farashin katan ɗin taliyar yake Naira 12,000 har zuwa yanzu. Tazaran Naira 1,000 aka samu tsakanin kasuwar Zamani jihar Adamawa da ke arewacin Najeriya da kuma Mai Aduwa jihar Katsina da ke yammacin ƙasar, inda ake sayarwa Naira 13,500 a kasuwar Zamani. Sai Mai Aduwa a jihar Katsina ake sayar da kwalin taliyar Naira 14,500. Amma farashin ya fi tsada a Mile 12 ta jihar Legas, inda ake sayarwa kan Naira 15,500. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.